So masu sauraro, taku ne Superstar ta da muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 22. Mun tsaya a daidai inda Asad take a gaban hall da wani azababban suit a jikinsa mai bala'in kyau, ya sha gyaran gashi, yana tsaye a gaban wani speaker. Yanzu za mu tashi daidai inda haka da ke kan yana kan mumbar yana ba da speech, sai Sharif da ke sanye da suit ruwan toka yana zaune akan wani haɗaɗɗen chair a gaban hall ɗin, shi ma da MacBook akan table ɗin shi da biro, alamun aiki ne shi ma. A ya shigo wanta yana ta buɗe ƙofar, yasa ya ɗago yana kallon ta. Wani kalar rawa jikinta yake yi, haka bakinta na ɗan rawa sosai. Ta buɗe cikin yar zazzaƙa muryarta ta ce, "Sorry," tana saukar da kanta ƙasa. Face kujerar da ke right seat ɗinta ta ja ta zauna. Hankali yasa kowa ya mai da kansa ya juya. A hankali Asad ya ɗaga hannunsa, fuskansa babu alaman wasa ko kaɗan. Ya kalli agogon hannunsa, 9 saura kwata. Haka yasa ya sauke hannun shi, bakin sa na saitin katifa, ya ce, "Mrs. Da'a." Da wani irin sauri Da'a ta ɗago jin sunanta a speaker ɗin hall ɗin. Haka yasa ta amsa mishi da sauri, ƙirjinsa na dukan uku uku. Ta kalli Asad da ke kallon ta fuska ba rahama, ya ce, "You are late and you my meeting don't welcome late comer. Excuse me." Yayi magana seriously, ya gyaɗa mata kai. Ta san menene excuse, but bata gane kalar excuse ɗin da yake nufi ba. Ana a hankali ta koma ta zauna tana tunanin kamar daga sama ta ji tsawansa, "Take left this hall, you are deaf." Wani irin firgici ta bata san lokacin da ta zabura ta ja jikinta na rawa kanta a ƙasa ba, saboda yadda ake kallon ta. Ko kaɗan bata lura da reception inda ta shigo ba. Asad for wani irin kawai ta ji ta ci da mutum ta baya kankace mai file ɗin da ke hannunta sun zube da yawa. Kafanta ta turguɗe ta gaba ta faɗo kan file ɗin suka zubo akan Du'a. Da sauri ta zube kanta. Ihun ta ya kasa fitowa saboda files ɗin da suka zubo mata akan fuska ta faɗo kanta. Da wani irin sauri ta shiga jikinta na ta ce, "Oh my God, oh my God, I'm so sorry." Ta magana tana kwashe files ɗin da ke jikin Du'a. A hankali ta ɗaga hannunta ta sa ta hannu ta tura files ɗin, idon ta sun yi ja ga hawaye. Ajiye files ɗin a reception ta yi, ta kai hannunta kan fuskar Du'a ta ce, "Oh my God, I'm sorry. So stop crying." Hankali da ta lallaba ta tashi tana share fuskar ta. Duk kiran files ɗin ki kai. Ta wuce ta fita ba tare da ta juyo ba. Pass a pipe parlor ɗinsu ta wuce, ta je bedroom ɗinsu ta wanke fuskar ta tas, sannan ta wanke hannayenta, ta kakkaɓe jikinsa, tana turo baki kamar ta wuce tafi gida, amma ta tana da magana gidan ma ba wai ya kora in ba ya kora ki ba, kar ki sake barin abin da ya faru last time ya mai. Hankali ta buɗe ƙofar bayan ta fito, sannan ta wuce office ɗinta a hankali. Office ɗinta ta shiga, ta zauna a hankali kan kujera, sai kuma ta yi murmushi tana son ɗan office ɗin. Wayar da ta ciro tana kallon rabonta da shiga WhatsApp ko ta manta, har ta manta tun kafin a birthday ɗin Anisa. Ita wayanta da take chat ɗin ma ba wai ya ɗaɗa ta da ƙasa ba ne, ba ma ta saba ba. Dama gidan ma ke kiranta wani zubin, yan gidansu babu mai kiranta ko mami ba ta kiranta, sai kuma Anisa wanda yawanci a chat ne. Kunna data ta ta ajiye wayan, ta ɗauki da kuka kulan da Razika ta sa mata ta buɗe, ganin nama zuku-zuku a ciki yasa ta wani irin murmushi. Ta ɗauki yanka ɗaya ta sa a baki, ta ɗauki wayanta tana danna ta shiga WhatsApp. Ganin message yana ta shigowa, ta ga message daga group ɗin su 'yan mata ne wanda su Anisa suka sata. Daman shi kaɗai ne da ta ƙinta take ciki. Da sauri ta danna ta shiga group ɗin. First abin da ta gani shine Anisa ta yi remove ɗinta. Zaro ido ta ce, "Mistake." Sannan idan da suka sauka kan message ɗin Mariya, mate ɗin group, "Your friend." Ta ga empty. Dariya da ta yi ta ce, "No Mariya, beautiful crazy. Rahima Anisa sun fi sweet da kirki." Iya magana ta ci gaba da karanta message ɗin tana cin namanta. Wata daga cikin ƙawayenta ta ce, "Du'a, wannan kyakkyawar yarinya da muka gani a birthday ɗinku da ko kallon mu bata yi ba, me ta yi muku?" Ta ga 'yan group ɗin na ta fitowa suna tambaya me ta musu. Dariya ce ta sa ta fito sai reply, "He is snatcher and very criminal. Kun san yadda muke son yarinyar nan kuwa, har yayi mu muke sa su bata kuɗi mu je shopping da ita, shine za ta ci amanan mu." Dan faɗuwa gaban da yayi. Yan group ɗin sai tambaya suke, me tai, me tai? Sai ga Anisa ta fito ta ce, "She snatched my boyfriend, ta aure shi, da za aka ɗaura masa aure bayan ta san ina son shi, shine za ta aure shi, ta bi bayana. Mayaudariya ce, wallahi ba zan taɓa yafe mata ba duniya da lahira. Allah sai ya saka min, yar iskar yarinya kawai mayya. Bari ma na baku labari, daga ubanta har uwarta duk nadaman haihuwarta suke, ba sa santa. An kawo ta Abuja nan wajen kamar just to seven. Yarinyar nan da kuke ganin ta yar wahala ce, parent uban waye ba za ta taɓa ba, shegiya mai bakin jini, a sarariya aljana kawai." Da wani irin gudu ta fito daga cikin group ɗin, ta kasa karanta message ɗin, kuka ta fara yi a hankali. Zagin da Mariya ta yi mata bai mata ciwo ba, bai ba ta haushi ba kamar yadda na Anisa ke mata ciwo, har da kama maganar gidansu. A hankali ta sake ɗaukan wayar ta share hawayenta, ta da riganta, ta shiga ta fito daga group ɗin. Numbers ɗin da bata da su ta gani sun tura ta message. A hankali ta fara duba first one wanda shi da safen nan ya shigo, this by Anisa friend. Haka ta duba ta ce, "Dare yau kika mata snatching ɗin boyfriend ɗinta? Ke yar gidan uban waye? Ke da ubanki Of all people, kin san waye uban Anisa? Kin ga gidan masu kuɗi shine kika nace? Baki san ba a ma 'yan matan nail snatching ba ɗin boyfriend ɗinsu? Wallahi wallahi kin shiga uku. Watch out for you yourself, mayya kawai mai kama da aljanu. Duk mai tanki akan ki kawai zaki ci. Mun fa ƙarfin ki, mun baki 2 hours ki rabu da Asad, in ba haka ba wallahi sai mun kashe ki. Wannan karin sakin wayan ta akan table, ta tashi kan kujera ta koma gefe tana kuka. A hankali buɗe ƙofar ta da aka yi sa ta kanta da sauri ta haɗa ido da Asad da ke kallon ta da wani irin sauri ta sa bayan hannu tana share hawayenta. Bakin ta har rawa take ta ce, "Good morning, sir." Ɗauke idon shi daga kallon ta, bi office ɗin da kallo kafin idon sai sauka akan table ɗinta da jakanta, ga kulan abinci a buɗe, ga nama da aka fara ci akan table, ga wayan ta screen ɗinta ke haske. Ƙarar shigowar message na ta shigowa wayan, ganin haka ya tsare wayan da ido. Kallon haka ya sa da gudu ta yi kan table ɗin za ta ɗau waya. Ta ɗauke wayan ta ɓoye a bayanta tana jan hancinta. Ya ce, "Stop crying." Kanta ƙasa, hannu ta sa ya miƙa mata, murya can ƙasa ya ce, "Give me the phone." Girgiza mishi kai ta a hankali, "It's mine." Dan ɗauke kai yayi daga wayan office ɗin ne cikin harshen tone ya ce, "I said give me the phone." Ɗago kanta sai ta kalle shi, ganin idon shi babu wasa a ciki yasa kamar an tsinke mata wani abu a jiki. Zagayo duk yana binta da kallo, ta zo gaban shi a hankali ta tsaya ta ciro wayan daga bayanta ta miƙa mishi. Karɓan wayan yayi yana ɓata rai ya ce, "Clear this table yourself out and meet in my office in the next 10 minutes." Sannan ya juya fita. Zama ya a kujerar ofis ɗin sai na kallon wayan, har yanzu message me ke shigowa. Wayan yayi, ganin babu pin ko password ya sa ta ya shiga cikin WhatsApp ɗin. Tana ganin message na shigowa yana kallon yawanci da ke shigowa new bata da contacts ɗinsu. First message ya danna ya shiga, "Ki rabu da Asad, in ba haka ba sai mun kashe ke. Waye ubanki da har kin isa ki ƙwace wa Anisa boyfriend ɗinta? Mun baki 2 days." Jim ya dan shi honest bai ma gane me ake cewa ba ka yasa yanzu ya bi message ɗin duk ya karanta, har da na wanda za su karanta da kuma group ɗin da aka cire ta daga ciki. Ya bi chat ɗin yana karanta. Jiya yayi ran shi yayi bala'in ɓaci, sai Anisa da Mariya da ƙawanta ke zagin da haka. Fitowa daga group ɗin ya bi message ɗin tas yanda ya gabata chatting da kowa banda Anisa. Dama fitowa ya shiga normal message ɗin ta, message da ta yi sai na MTN contact da na Grandma, sai na sa Anisa, sai kuma na contact ɗin da ya ga an sa wa yayana. Danna contact ɗin number yayi, Sharif ne a gallery ya buɗe ya shiga, babu komai a ciki sai hotunan ta da yawanci tana kan gado da kayan bacci a jikinta da kuma wanda take kwance a jikin Grandma da shimi tana turo baki. Idanuwanta sun yi kulu-kulu, alamar Grandma ta zo ta tare ita. Wallet ɗinsa ya ciro, wani pin ya ajiye a gefe, sannan ya shiga WhatsApp ɗinta ya yi delete account daga WhatsApp ɗin gabaki ɗaya, sannan ya ɗau pin ɗin da ya zaƙulo wajen SIM card ɗin ya cire, sannan ya kashe wayan ya jefa a locker. Ya sa wayan a ciki kafin ya ɗau SIM ɗin ya kakkarya shi, ya buɗe wani dustbin ya yayyaga nan ya jefa shi a ciki. Daidai lokacin aka yi knocking, laptop ɗin gaban shi ya duba, ganin ita ne gaban ƙofar yasa ya ce, "Come in." Shigowa ta yi kanta ƙasa tana share fuskar ta. Tunda ta shigo yake binta da kallo har ta ƙaraso gaban kujerar. Kamar an ce dole ya yi magana ya ce, "Sit." Zama ce akan kujerar tana sauke ajiyan zuciya. Kan shi sai ya ji laptop ya ja gaban shi ya fara aiki, ya ce, "Your card and bank details." Jaka ta buɗe ta ɗauko ta ciro komai, sannan a hankali ta ɗago kanta ta miƙa mishi. Hankalinsa na kan system aiki yake, ya bata hannu a sama, hankali ta cigaba, sannan ta maida kanta ƙasa. Sai da ya karanta abin da yake sannan ya ɗago ya kalla national ID card ɗinta, sannan ya dubi takardar da aka rubuto mata account number, First Bank aka rubuta aka buɗe mata duka biyu. Ya yi gefen shi zai ba da signing aka saka file ɗinta, sai ya maida kanshi kan system ya ci gaba da aikin da yake. Murya can ƙasa kamar bai son magana ce, "This time second letter come, idan kika yi three time one you are leaving my company. Then let comment is my company not allowed this organization. Go to your office and leave stand. Get out. Of what going be drawn yanayin printing ɗinki." Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ɗago kanshi ta kalle shi kamar ta ce mai yaushe za su rabu ya sake ta, tun da dama ai ba auren ba ne, ya taimake ne ta ne kar a tafi da shi gida. Gashi ta tafi babu ita, sai ya sake ta saboda Anisa ta ga ita ba yaudara ta yi ba. Ta ya za a yi ta yaudara Anisa, best friend ɗinta? Ɗago kan shi ya saka haɗa ido, ganin take kallon shi har wani firgita ta da wani irin sauri ta miƙe zumbur ta wuce har da ɗan gudunta. Tana buɗe ofis ɗin ƙofar ofis saura kaɗan su ci karo da Sharif da ke ƙoƙarin shigowa ofis ɗin. Ganinsa da sauri ya matsa gefe kar ta faɗo jikinsa, bata ta faɗa bango, babu abin da zai hana ta faɗuwa. Amma bata damu ba, wani irin daɗi ta ji a ransa ganin sa, rabanta da shi tun ranar birthday ɗin Anisa. Cikin farin ciki ta ce, "Ya Sharif, good morning." Ɗauke idon sa ya daga kanta ya buɗe ƙaran ƙofar Ke buɗe, dama shi ya shiga ba tare da ya kula ta ba. Da sauri ta bi shi da kallo surprise har zuwa cikin ofis ɗin nasa. Haɗa ido da ta da Asad ya sa da wani irin sauri ta wuce ta shiga cikin ofis ɗin nasa, tana mamakin yadda Sharif ya share ta. Sai kuma ta ce, "Hala bai ji na kira shi ba ne." Sai kuma ta shiru ta ce, "But ko bai ji baya, Sharif kullum ya gani sai ya kula ni." Shi kuma ta ce, "Ko saboda mugun nan ne ya Asad, halan shi ma yana tsoron faɗansa sosai, shi yasa bai kula ni ba haka." Ta ƙarasa gaban printer, ta ɗauki paper ta gani tana dubawa da ido ta zaro wajen. Ta yaya zan iya zana paper 100 design na flat shoe da 150 design na heels? How? So yake idan aka kaina ya ƙare tas, ta ya zan zana? Ta yi magana tana wuce ta zauna ta ce kuma, "I have summit today, dole na zana, ba shi ba isasshen lokacin, wannan mugunta ne." Ta magana tana jin kamar ta fashe da kuka. Ganin tana ƙara wasting time yasa lokaci na tafiya, don haka yasa bi saura yasa a hankali ta miƙe hannunta ta ɗauki drawing board, sannan ta ƙasa ta ɗauko wani guda biyu. Ta tashi ta ɗauko komai, sannan ta dawo ta zauna, ta sa ta tattara hannun rigar ta gyara zama tana zane tana kallo. Sai yasa ta manta da zage-zagen ga baki ɗaya, hankalinta na kan zane. Sai da ta ji kiran sallah ta tashi ta buɗe ƙofa ta fito tana kalle-kalle tana mamaki me yasa Sharif bai zo ya kira ta ba. Sauka ta yi alwala ta shiga masallaci ta yi sallah, ta tashi ta fito. Ganin Sharif ya fito daga masallaci yasa ta ƙara saka takalmin nata ta kira sa. Da sauri, "Ya Sharif," amma ko jiwa bai yi ba. Da wani irin gudu ta bi shi lift ya shiga, ba ta damu ba ta faɗa ta shiga. Ko kallon ta bai yi ba ya danna four falo. Haka a gaban shi ta tsaya tana kallon fuskar sa cike da damuwa ta ce, "Ya Sharif, menene, baka da lafiya? Ina ta kiran ka baka amsa min ba, baka biyo min mun je masallaci ba. Fara aiki da wuri ba yasa ta ɗan tsuguna da sauri kamar za ta faɗi. Da sauri ya kalle ta dan ta kalle cikin namanta wani iri ta ji, "Menene? Wai an bata maka rai ne tun safe?" Tsaya lift ɗin ya daidai an fita falo ɗin, ƙofa ya buɗe a da suka gani ya tsaya gaban lift ɗin don na nuna mai wani abu a jikin fayil. Ga duk alamu jira yake. Ganin da a tsugunne kusa da Sharif da ke kallon sa yasa ya ɗauke kanshi kamar bai gansu ba, yana sauraron maganar da mutumin yake yi masa. Fita daga lifta ɗin Sharif yayi da sauri, da ta tashi ita ma ta bi shi. Tana zuwa wajen Asad, ba tare da ya kalle ta ba ko ya cire idonsa daga kan abin da mutumin yake nuna masa ba, ya sa mata kafa. Ji kake dip ta wani irin wawan faɗuwa ta yi ƙara, sai da ya sa Sharif ya juyo da ke shirin shiga ofis. Ya juyo da sauri daidai lokacin da Asad na mai da kanshi bak. Shi kuma da ke Asad magana na zo inda da take da sauri ya ce, "Oh my God, Mrs., you are just kin faɗi, tashi, yau da tun safe ke faɗuwa, sorry, tashi." Ba tare da Asad ya kalle su bai wuce lifta ya shiga. "Give me the file, ta kawo min." Da sauri ya ce, "Okay sir." Ya miƙa ma da tashi tsaye da ƙyar tana ji gwiwanta na mata zafi. Ɗaukan files ɗin ta Sharif a hankali ya buɗe ƙofa ya shiga. Du'a da ganin ya shiga ofis ɗin sai ya sa ta juya a hankali ta kalli Asad da ke tsaye ya ciro wayan shi yana dannawa. Da sauri ta ce, "Hurry oga, waiting." Wucewa ta yi ta shiga lifta, tana a hankali ta tsaya jikin bango. Asad mai da wayan shi a aljihun jacket ɗin shi, sannan ya sa hannu ya danna lifta ɗin da ya rufa. Da sauri ta tsuguna ƙasa tana shirin lumshe ido. Ganin ya fara tafiya ta zuwa an wani irin finciko ta. Ta buɗe ido, Asad ne wani jata kamar tsumma, dan sai da ya cire mata ruwan da ta yi tsabagen yadda ya finciko ta. Ya wani irin makala ta a jikin bangon lifta ɗin, ya sa duka hannunsa biyu ya shaƙo wuyansa. Idansa sun yi wani irin mahaukacin ja, jijiyar gaban goshinsa ya fito sosai, abinda bata taɓa gani ba. Wani irin nishi take ji yadda ya shaƙe ta, tana jin hucin harshenta akan fuskarsa. Daidai na lifta ɗin ya kai gidan falo, da kafan shi danna ya wani button da ya datse ƙofar ta yadda duk wanda zai shigo ba zai buɗe ba. Sannan ya je ya kalle ta. Wani irin juya ido ta suka fara fitar da kamar za ta cikin wani irin murya da bata fita sosai, tsabagen ran da ransa yake zafi, ya ce, "Duk ran da na ƙara ganin kina bin wani namiji ko kina kula wani namiji, wallahi sai na kashe ki. This time, for the first time and last time da zan ga kin yi magana da namiji, ko ma a ina ne." Ya daka mata wani irin tsawa, jijiyar kan shi da na wuyansa na fitowa. Da ƙyar tana neman faɗuwa ta gyaɗa mishi kai da ƙyar. Sakin ta yayi ya wuce gefe. Wani irin tari ta fara kamar za ta shura, tunda take ba a taɓa shaƙe ta kamar haka ba. Juyowa yayi a hankali yana kallon ta yana ƙoƙarin saita kanshi. Da wani irin sauri ya dawo inda take janyo ta jikinsa. Da sauri ta ƙwalalo idon ta tsorace don ta zaci wani abin zai sake yi mata. Kawai ya haɗe bakinta da nata. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke kamar ya daɗe dama yana neman abin. Ya shiga kissing nata sosai yana sauke ajiyar zuciya. Yana yadda ya kankame ta zaka ɗauka za a kwashe mashi ita ne. Hannun shi na yawo a bayanta. A hankali ya ɗauke hannun nashi ya kai kan bubbles ɗinta. Wani irin nishin da bai san yaushe ya saki ba. Yanda jikinta ke da taushi haka bubbles ɗinta shi ma ke da taushi. Knocking ƙofar lifta ɗin aka yi, ji wata daga waje na faɗin, "I think door sun yi, mutane sun taru." Ya saki bakin ba tare da ya cire fuskar shi daga nata ba. Yana kallon fuskar ta yadda idonta suka alamshe. Ko ina na jikinta bari yake. Cikin wata irin kakkausar murya ce, Take this time, I'm a warning. Ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa yi, haka yasa ya kai hannunsa ya kama haɓanta ya ce, "Open your eyes." Idonta ta buɗe da suka yi bala'in ja, har wani tsoron tsoron kallonta take tsabagen yadda ta ƙara firgita da shi. Bakinta ya shiga motsi sosai, bitar kallo ce sai hawaye ne gangaro daga idonta a hankali. Will body still shake take, "Ba zan ƙara yi ba, ka yi haƙuri please." Wani irin mugun short smiling ya saki mata ba tare da yin magana ba. Sannan ya juya yana facing ɗin ƙofa. Necktie ɗin shi rigar shi ya shiga gyara kamar bai yi komai ba. Ba tare da ya juya kalle ka ba ya ce, "Pick your bag and cover your hair." Gyaɗa mai kai ce, jikinta har tsuma yake, ta tsuguna ta ɗauki gyalenta ta hau nannaɗawa tana riƙe hawayenta da ke wurin zubowa. Inda yake ganin ta oho, amma sai ta gama nannaɗa gyalen sannan ta gyaɗa mai. Wani bottle ya danna ƙofar ya buɗe. Da har an je kiran security, suna ganin shi duk aka shiga gaida shi, "Welcome sir, good afternoon." A sheƙen nan ya amsa musu ba tare da ya kalle su ba, ya wuce abin shi zuwa masallaci. Shigowa wani guy wanda zai je sama yana kallon da ganin yadda idan suka ja ga hawaye a idon ta ya cika idon shi. Danna lift a hankali ta ramtsa ido, ya juya kalle ta ya ce, "You are secret?" Kamar za ta gyaɗa mishi kai, da sauri ta yi shiru tare da kawar da kanta gefe. Suna kaiwa five floor ta fito daga cikin lift ɗin. Kafin ma ya shiga ya fito bin bayan ta da kallo na murmushi ya ce, "Why final this damsel girl?" Ya bata tare da MD kamar ma sun yi faɗa ne, "But this girl fine finish. Wallahi good finish work for the body." Wow, wucewa office ɗin shi yana ƙara kirsa yadda idonsa suka nta. Yau ƙiri-ƙiri tun safe ta tashi babu abin da bata so kamar ta je aiki, anything zai haɗa ta da Asad. Yanzu bata son shi. Kafin ta fito sai da matar da aka gidan mata kawo mata mai suna Jummalo ta bata magunguna da safe kusan kala huɗu, sannan ta ɗora ta akan wani kujera ta rufe ta da bargo ana turara ta da hayaƙi. Sai da aka gama sannan aka bar ta tafi. A hankali take tafiya gidan mata buɗe da sauri ta ke ce ke kamshi haka? Gyaɗa mata kai tana taƙe baki. "Grandma, an bani wasu magunguna marasa daɗi, don Allah a bari." Grandma ta riƙe haɓa. Da kin san kuɗin da na kashe na ɗauko Jummai da baki ci haka ba. Ya na ga baki shirya zuwa ofis ba? Raurai ta da ido tana kallon Grandma, "Ban da lafiya, ba zan iya zuwa, please." Da sauri gibar Grandma ta ce, "Kin fi kowa sanin Asad da tsakaninki da mijinki ke don haka." A tsorace kama hannun ta ce, "Grandma, don Allah ki kira shi ki gaya mishi ban da lafiya, please." Ta raurau da ido kamar za ta yi kuka. Grandma ta yi tausayin sa, wayanta ta ɗauko ta yi dial ɗin number Asad ta, sannan ta miƙa mata wayan ta ce, "Ni dai kin ga tafiya ta, gashi nan kiya gaya mai." Ta wuce ta fita daga ɗakin a hankali. Ta ɗauki wayan ta kara a kunna, ringing biyu Asad ya ɗaga a hankali ce, "Good morning, grandma." Faɗuwan gaba ya shiga da ƙetaro ta ce, "Good morning, Asad." Shiru yana jin bai ce komai ba. Murya can ƙasa cike da tsoro da fargaban abin da zai ce mata ta ce, "Ya Asad, I come to office today, ban da lafiya." Da sauri ta shiru, shi ma ya ɗan ɗaga waya ya ciro daga kunnen sai kalla cir yana kai. Ta mai da wayan kunnen ta ba tare da ta yi tsammani zai tambaye ta me yake damunta ba. Ta ji ya ce a hankali, "What wrong with you?" Shiru ta yi, ta ma rasa me za ta ce mata, tana da kafanta da waist ɗinta na ciwo saboda faɗuwar da ta ce, "My legs and my waist." Murya can ƙasa ya ce, "Suke miki ciwo?" Gyaɗa masa kai ta kamar tana gabansa. Katsewa ta ji ba tare da ya ce mata komai ba. Tashi ta murƙura ta ce, "Wallahi ba zan ba, ai na riga na gaya maka." Contact ɗin Grandma ta yi ta shiga tana da nan ba Anisa. Ganin Anisa ya sa ta yi kira ta da sauri ta kara a kunnen ta. Wayar na tsinkewa aka ɗauka ta ce, "Grandma, ina kwana?" Murya can ƙasa ta ce, "Anisa, Du'a ce." "Anisa, I'm sorry." Cikin wani irin fushi ta ce, "Don kutumar ubanki, don uwarki da suka tsane ki, kada ki sake kira na, ba ni ba ke. Du'a ba ki, kin yaudare ni and just with out, I'm coming for you will for. Ta katse wayan a hankali ta ajiye ga baki ɗaya, ba ta jin daɗin fita daga ɗakin ta, ta koma kan gado a hankali ta kwanta. Grandma na zaune akan kujera, ƙaran buɗe ƙofar da aka shigo sallama Asad ta gani sanye da brown ɗin riga. Ya amshe shaka yasa yau ta ji kunya ta. Wani irin murmushi ya ta ce, "Asad, ko da yake na ce sirki na." Ɗaura fuska ya ƙaraso ba tare da ya zauna ba ya ce, "Good morning." Ya ajiye mata wani leda kusa ita, ya juya ya ce, "Na tafi ofis." Ɗaukar leda ta da sauri, ganin magani ne just irin na shafa wannan da na yasa ta buɗe baki ta kai hannu ta rufe, sai kuma ta murmushi kawai bata ce komai ba. Ta shiga kwala mai Du'a kira, daga sama ta ji Du'a ta amsa, sannan ta sauko. Ledar Grandma ta miƙa wata ce, "Gashi mijinki ya kawo miki magunguna da kika ce masa kira yi." Amsa ta yi ƙari, duk inda kike ba za ki aiki ba. Hannu ta sa ta karɓa ta juya dining. Ai kuwa Grandma ta yi sama ta shiga dannawa Ammi kira. Zaune yake a cikin ɗaki, daga shi sai boxer, ga wata mace a gefen shi tana bacci jikinta tsirara. Ajiyar zuciya ta sauke, ya ɗora kansa akan gado yana jin ihun abokinsa Sanato Abuwa da ke tashi da babe ɗinsa suna sambatu. Tashi a hankali ya sauko daga kan gado, sannan ya ƙaraso wajen tebul ɗin tsakiyar ɗakin, ya ɗau kwalin taba, ya ɗau sigari da leta, ya ɗau leta da ke wajen, ya buɗe ƙofa ya fice daga gida ne mai girman gaske aka yi shi kamar hotel. Su suka yi abinsu saboda kawo babies ɗinsu. Zama ya akan su wani swimming chair da ke lilo kamar kujera, yana busa taba yana zurfin tunani. Yana zaune sai ga ɗayan ya fito.
Abokin nashi ya fito shi ma da gajeren wando, sai wani uban ƙaton ciki riƙe da tashi karanta ba. Ƙarasowa ya zauna kusa da Dad yana washe baki ya ce, "Ya yarinya na da maka ita ta iya harka kuwa?" Ya tsire fuska ya ce, "Ba laifi las, na ji daɗi." Ya yi magana yana busa taba. Kallonsa abokin ya ce, "Wake me ke damu ka kwana nan ne mijin yawa? Eh, duk ka dawo kaman ba kai ba. Yau kai ne da mata har guda mata, har yaushe ta baka daɗi? Duk saboda zinariyar ka ta gudu ne?" Taɓa baki ya girgiza kai. "Wannan yaushe na manta da ita da ta gudu sai me? An fasa harka ne? 'Yan mata nawa ne a haka yanzu da bata wallahi da zinariya bace matsala ta, matsala ta daban." Ni yanda ya magana sa abokin sa, "Told me mana bayan muka fara samu solution ba." Shiru ya ji kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "It's about my only son Asad. Ka san yadda tsakanina da shi yake, kamar kwanan nan na samu na mai wayo ta hanyar nuna masa uwarsa ce komai na rayuwana. Na samu ya so ma kula ni. Ka san menene? Ban fi na fi son Asad akan komai a duniya ne, amma na lura kamar Asad ne jarabta ta. Billahi azi." Yayi shiru yana hudar iska. "Tabba shekaran jiya ido na biyu fa kamar wanda aka ban asiri. Wallahi har mamaki nake da muka je ɗaurin auren Asad." Nan ya bashi labarin da ta yadda aka yi auren sa. Sannan ya ce, "Ka san menene? Ni na san Asad baya son sa. Zan iya ce maka har yau bai wuya yarinyar kallon da yake na minti ba. Baya ƙaunarta kwata-kwata, but kamar yadda ƙanwata Turai ta faɗa, na san namiji na mace, yadda ya ga yanzu ya zama mallakinta." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 22. Sai ku dakace mu a kashi na 23. Taku Superstar, ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun sababbin littattafai da zarar an ɗora.